Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, wannan shine darasi na farko na bayani akan hasashen abubuwan da za su faru dangane da ma'abuta buruji daga 1 har 12, wanda a wannan darasi insha Allah zan kawo mana bayani ne akan burujin Hemlu, wanda ake ci mishi Bélier ko a darasin baya na ɗan yi takaitaccen bayani a wani ɗan ƙaramin bidiyo, amma anan zan ɗan fara mana da ɗabi'un buruji wanda ake ci mishi Hemlu, wanda nari ne kuma burujin gidan farko ne. Wanda a wannan darasin insha Allah zan kawo mana hasashen da aka yi akan burji Himlu shekara ta 2023 bakin gwargwado insha Allah. Wanda za mu fara ne da ɗabi'un shi, duk da cewa a darasin baya wani ɗan ƙaramin bidiyo na ɗan yi bayani akan kususiyat na Himlu, wanda akhlaqu, ɗabi'un burji Himlu, ladaihi jur'a, yana da tsaurin kai ko in ce jiji da kai, kamar yadda ne bayani a darasin farko. Sai dai kuma burjin Himlu yakrahul kadhib, yana kin ƙarya. Ladaihi thiqa bin nafsi al'aliya, sun yarda da kansu sosai kuma suna ganin su mafifita ne ga wasu, kamar suna daban ne suke ganin kansu. Hakan yasa yake son yabo sosai, yana son yabo burjin Himlu, kuma yana ƙi, kamar baya so a riƙa yabon wani mutum na daban a gaban shi, ake nuna wani yayi wata bajinta, gani yake duka wannan abun ba komai. Za ka same shi bayan shekara 35 abin da ya gaba, za a same shi da karamcin gani, sannan kuma da yawan ciwon gabbai da kasala dai da abin da ya kama da wannan, da kuma samun ciwon kai lokaci zuwa lokaci. Wannan cutoci ne wanda sun alakantu da masu burjin Himlu a taƙaice kenan. Fi hadhihi al'am, mun zo bayanin da ya kamo kenan a wannan shekara, ladai fursa min insha'i sharikatin, yana da dama, kamar zai samu wasu damammaki sosai. To ina fata mai burji Himlu ya amfani da wannan dama, wanda da yawa za su ƙirƙiri wasu sharika. In an ce sharika, kawai wata etablissement, wani abu dai wanda kawai zai zama kamar jigon kawo ma kuɗi ne kawai, in ma menene. Wata tawaratul mihniya, da kuma ci gaban aiki, wal auraq, da fannin harkar abin da ya shafi takarda ga 'yan boko da kuma matafiya da abin da ya kama da tijara da kuma harkar kasuwanci ma, duk ma'abuta burji Himlu ka ribanya jari insha Allah, shekara ce mai na cike da nasara. Wannan damammakin duka za su fara ne daga Abril zuwa har November. Duka wannan lokuta ne wanda ya kamata Himlu ya yi amfani da su ya ƙirƙiri duk abin da zai ƙirƙira, akwai sa'a da samun ganima ciki. Fi arba'at Maris, huɗu daga 4 ga watan Maris, wata na banda wannan mai kama sabo kenan, Janvier, February, Mars, daga 4 ga Mars, tantakilu ila makanin akar alladhi bi sababihi tataharra min quyudin. Akwai alamun ka bar inda kake kai Himlu, ka je wani guri wanda za ka samu kamar tafiya misali, ko kuma wani abu ya zo maka, ko kuma daga inda kake ka sauya gurin aiki misali, in ma'aikata ne ya zama ya samu ƙarin girma ko abin da ya kama da wannan, ko kuma dai wani yanayi dai wanda yake ka bar inda kake ne ka je sabon guri ka kama wani abu. Kuma wa taharrar min quyud, duk wasu abubuwa da suke damun shi zai zama ya samu maslaha. Quyud kamar damuwa da tawa mutum ya wasu bukatu da kake so ka biya duka daga wannan lokaci zuwa ci gaban Mars abin da ya gaba, da ke shekara ce wanda ka yi haƙuri da wata ukun farko, amma daga Mars nan da na ma bayani, malamai sun tabbatar cewa insha Allah burujin Hemlo zai kasance yana ganin abubuwa gasassu gasassu. Sai dai kuma daga Mars ɗin abin da ya gaba akwai wa satash'uru bi ba'd al-irhaq fikriyan fi nafsi alwaqt. A daidai kuma wannan lokacin da ci gaba da sauye-sauyen guri zai zo shi, zaka ji yanayin yawan tunani da damuwa, kamar ƙwaƙwalwa aiki zai mata yawa, akwai damuwa sosai. Kada ya damu, kawai abubuwa ne suka yi yawa na nazarce-nazarce, wanda mai burji Himlu ya tsare zai ga wannan. Dalilin haka shine duhul kaukab Zuhal ila Hut. A Mars ɗin kaukabin Zuhal zai je ziyara zuwa burjin Hutu. To wannan zai kawo wa mai Himlu, saboda nari ne shi, Hutu kuma mun sani ma'i ne, wannan ne zai haddasa wannan yanayin nazare-nazaren da kuma canje-canjen da ya samu na nan zuwa can ko can zuwa can, ko kuma yanayin harkar sharikan nan ce za ta kasance ta ɗauki hankalin shi. Amma dai akwai tunani-tunani sosai da nazare-nazare a cikin wannan wata 3 abin da ya gaba dangane da burji Himlu, saboda intikal kaukab Zuhal ila Alhut. Sai abu na ƙarshe wanda yake yana da mahimmanci ga mai burjin Hemlu ko kuma Bélier: ihdar, ka guji ko ka tsoraci, qad takunu hunaka amaliyatul infisal, ba tare da iyakance lokaci ba, a dai cikin wannan ita shekarar akwai yiwuwar ga ma'aurata rabuwa, ga abokai rabuwa, saboda samun saɓani na ɗayan cikin abun nan uku da na kawo mana.
Na farko shine rabuwa ko wanda take mufaji'a, wanda ta kwatsamce, ba zato ba tamani. Ana ganin su tare, ana ganin suna zaman lahiya, ana ganin abokai ne tare, ana ganin suna zaman lahiya, wani ɗan abu ya zo ya gitta wanda zai iya kawo rabuwa ta ƙarshe in ba a yi garaje ba. Lisababil ghira, saboda kishi, kishi imma na aiki, kishi imma na tsakanin namiji da namiji, ko samun kuɗi ko kasuwanci. In an ce kishi da kishi, ko kuma san mulka, misali ya zama nuna shugabanci yayi yawa har a samu matsala da wani, wannan ma yana iya kasance ausu uzzan, ko kuma mummunan zato. To wannan abu uku su ne wanda ake zaton za su iya raba himlu da iyalin shi, ko kuma himlu da makusancin shi, ko kuma himlu da wani abokin zaman shi, wanda ba gaskiya ne ba, kawai su uzzan ne, ko kuma ya ka kiyaye kai himlu, hubbu tamalluk ne, san mulki. Yanda dama yana da sika bin nafsil aliya, yana da yarda da kanshi sosai. To wataƙila wannan hubbu tamalluk ne zai ja shi zuwa saɓani da abokin zama ko abokiyar zama, ko kuma sabab na gira, kishi. Kamar yadda na bayani a baya, yana son yabo amma baya son a yabo. Mai yiwuwa irin waɗannan abubuwan za su sa shi a samu wani hatsaniya tsakanin shi da abokiyar zama ko abokin zama ko wanda ake tare, ya zama an samu infisal almufaji, rabuwa wanda take ta kai tsaye, wanda kowa sai ya yi mamaki, wanda wannan ba abu ne mai kyau. Himlu shine a babban abin da na kawo maka guziri wanda ka kiyaye shi, in wani hatsaniya ya tashi ka kiyaye, wanda shine amfanin saurara irin wannan darussan. Kuma wannan shine ƙarshen darasin, kuma anan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi. A danna like da subscribe ga baki. Ina godiya, ina godiya, sai mun haɗu a sabon darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.